One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Kin labaran nishaɗin namu na wannan dare.
Kai mai yin fim ɗin, yaya rayuwarka take? Kana da wata sana'a da za ka ringa yi idan ba a gayyace ka fina-finai ba?
Wasu jaruman Kannywood da dama kan talauce ko su faɗa wani hali na buƙatar taimako bayan sun ɗauki dogon lokaci suna tashe a masana'antar. To sai dai wasu jaruman masana'antar sun ce rashin tsari da tanadi daga wasu jaruman ne ke haddasa musu faɗawa ƙangin talaucin. Bashir Bala Ciroki, jarumi a masana'antar Kannywood wadda a shekarun baya ya tashe, a yanzu kuma yake fama da rayuwa inda har ya koma sana'ar sayar da kunun aya. Ya ce abin da ke haddasa matsalar shine rashin tanadi da tsari mai kyau ga jaruman.
Kuɗin fim ɗin da aka baka, ka je ka yi sin kaza, an ɗauki wannan kuɗin an baka, mai yiwuwa ba za su ishe ka bukatun gidanka da na iyayenka da na 'yan uwanka da kai kanka ba. To saboda haka me ya kamata ka yi? Sai ka dawo ka samo kanka mafita.
Ya ci gaba da cewa akwai jaruman da idan suna kan ganiyar ɗaukakar su sai su ɗora wa kansu girman kai da ƙarya kan cewar sai sun canja matsayin da suke ciki. Bashir Bala Ciroki, wadda ya gamu da irin wannan matsalar a baya har ma ya koma sana'ar sayar da kunun aya, ya ce a shekarar 2019 ya shiga irin wannan matsi na rayuwa. Ya ce shi a ganinsa matsalar shuɗewar zamani ne ta sa wasu masu shirya fina-finai suka jingine shi a gefe, daga nan kuma ya ɗauki matakin nema wa kansa mafita.
Sai na fidda girman kai, domin an ce da ba don makoyi ba gwani ya ƙare. Sai na je aka yi min training ɗin kunun aya, aka koya min yadda ake yi ya daɗi ya garɗi. Na fara da mutanen unguwa, na fara da na nesa, ina ɗaukansa a babur, ina masa waƙa, ina jirgin sama za ya ɗaga mai nawa an bar shi tasha.
A nasa ɓangaren, Aminu Sharif Momo, inda ya ce ya danganta da yadda jarumin ya ɗauki sana'ar fim, shin ya ɗauke ta ne a matsayin sana'a ko kuwa wani abu na nishaɗi da zai zo ya yi kuma ya kama gabansa idan an kammala. Ya ce babban abin da ya kamata kowane jarumi ya yi shine nema wa kansa wata sana'a ko kuma wani aiki da mutum zai dogara da kansa, ko da ba a neme shi a harkar fim ba, to yana da sana'ar da zai dogara da ita don ya sama wa kansa mafita.
Tunda dai ta ɗaukaka zuwa take tana tafiya, shin akwai wani tanadi ko wani tsari da ya shirya ma rayuwarsa na kan cewar wannan ɗaukaka in ta tafi ya zai ci gaba da ɗora rayuwarsa ko babu?
Aminu Sharif Momo ya ce kuskuren da wasu jaruman masana'antar ke yi shine suna shiga harkar fim ne domin su yi arziki, inda ya ce ba a yin arziki da kuɗin fim. Duk wanda zai sa a ransa cewa zai yi arziki da abin da za a biya shi a cikin fim, to ya yi babban kuskure.
Ba a yin arziki da kuɗin fim. Duk wanda zai sa a kansa ya ce wai abin da ake biyan sa fim da shi zai arziki, kuskure ne. Ita harkar fim arzikinta shine al'umma, 'yan kallo, masoya, mutanen da za ku haɗu da su.
Ya ce sauran ma'aikatan Kannywood waɗanda ba sa fitowa a matsayin jarumai sun ma fi jaruman dama, saboda su suna da damar yin aiki a wasu kamfanoni ko ma'aikatu, saɓanin su jaruman waɗanda kawai fitowa suke yi a matsayin taurarin fina-finai. Mubarak mai albarka, duniyar nishaɗi.
Cika aikin 'yan ɗan sanda.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sayari.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.